Allah mahalicin kowa da komai, tsira da amincinsa su ƙara tabbata ga shugabannin manzanni, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin tawace kuma dai ya kai ka sani ba. Littafi na biyu nake cewa kada ku manta da inda muka dakata a cikin littafi na ɗaya. Mun dakata ne a daidai inda limshe ido ta yi, sannan ta buɗe su a hankali ta ɗaura su kan na Tarik. Tsayawa yana kallon ta, har yanzu tana hannun shi, bai mikar da ita ba. Zuba wa juna idanu suka yi a daidai nan kamar fa na dakata nake cewa to mu shige cikin littafi na biyun kai tsaye don jin yadda za ta kara, ko in ce za ta kaya ko ba karawa ba kaya. Mu je zuwa. Za mu shige babi na ɗaya a cikin littafi na biyu kenan, farkon babi na ɗaya a cikin littafi na biyu. Mu je zuwa. Ƙoƙarin ƙwace kanta daga hannun shi ta fara yi don ta miƙe. Firgigit ya dawo daga duniyar da ya lula ya kalle ta. "Are you already? Baki buge ba ko?" Ta ce eh. Ya sake ta ya yi gaba, tana biye da shi a baya. Makaranta suka je, an mata interview, duk Tarik na wurin. Mamaki yake, dama haka Shukura ke da ƙoƙari. SS3 suka bata, ran Monday za ta fara zuwa. Ya biya mata kuɗin komai da komai, suka baro school ɗin. Wannan kenan. Yana tuƙi yana satan kallonta. Murya mai zaki ya ji ta ce, "Na gode, Allah ya kara buɗe." Murmushi ya mata kawai ba tare da ya amsa ba. A gaban wani supermarket mai suna Everyday Supermarket ya yi parking, ya ce mata, "Fito mu je." Ta fito. Siyayya ya yi mata sosai. Suna kaiwa wurin chocolate, tana dafa hannu ta ɗauka za ta buɗe, ta ji Tarik ya daka mata tsawa, wanda sai da ya jawo hankalin mutanen wajen. Nazir da ke tsaye yana biyan kuɗin abin da ya saya ya juyo, wa zai gani? Shukuran shi. Ji yayi Tarik na mata masifa, "What are you doing, Shukura? Baki da hankali ne? Naki ne da zaki ɗauka?" Cikin muryar kuka ta ce, "Ina so ne fa." Nazir da ran shi ya gama ɓaci, wancan gaya ɗin yana ma Shukura tsawa a gaban jama'a. Ya kara daka mata tsawa, "Ajiye shi." Kina rawa ta ajiye. Ya runguma ya zungura keken tana biye da shi, ya je ya biya kuɗin abin da suka fita da shi, suka fita abinsu. Shi kuma Nazir chocolate ɗin ya siya da yawa, ya biya, ya biyo bayan su. Da sauri ya karasa lokacin za su shiga mota. Shukura sai kuka take mai. Zuwa ya yi kusa da Shukura ya share mata hawaye a tsorace ta matsa baya. Da gudu ta zaga inda Tarik yake, ta lalube bayan shi, ta laɓe a bayan shi. Nazir ya kara biyo ta wurin, "Baby na, ga chocolate ɗin ki sha." Ta kara rurruke Tarik. Tarik ya juyo ya kalle shi, "Malam, ba ta bukatan chocolate ɗinka, ka wuce ka ba mu wuri." Nazir ya kwantar da murya, "Shukra, in kina ma Allah ki karɓa, kin ji?" Ciro kanta daga cikin Tarik ta yi, ta juyo har ta miƙa hannu za ta karɓa. Tarik ya ce, "Wallahi in kika karɓa zan ɓata miki rai, zan ɓata miki rai. Wuce ki shiga mota." Da sauri ta shiga har tana tuntuɓe. Shi kuma juyowa ya kalli Nazir, "Me yasa kake bibiyar ƙanwata? Ƙanwata fa ba kalar ka bace. Ƙanwata ba matar ƙanwata matar nutsatsen ɗa namiji ne kamili. Ka rabu da ita ka kuma daina bin mu. Last warning." Ya wuce ya shiga motan ya ja. Suna kaiwa gida ya ba mai gadi kayanta ya kai mata ɗaki. Shi kuma ya wuce ya shirya don yana son ya koma yau saboda ana kiran shi a asibiti. Yana gama shiri ya shigo, ya ganta zaune a falo. Bai ce mata komai ba, ya wuce ɗakin Momi ya yi mata sallama, ta yi mai addu'a, ya fito ya ganta jigum jigum ta zauna ta zuba uban tagumi. Ya ce, "Shukura, zan koma Zaria, ana nema na a clinic, ki min addu'a kin ji?" Ya juya ya tafi. Da gudu ta bi shi har zai shiga mota, sai ya tsaya da ya ganta. Rike mishi hannu ta yi tana kuka sosai, "Dan Allah kar ka tafi, wallahi in har dan abin da na yi ɗazu ne ba zan kara ba. Please, kaga kai ne babana na biyu, please don't go. I don't want you leave me." Kuka take sosai tana riƙe da hannun shi. Dago jajayen idon shi yayi dan ta bala'in ba shi tausayi. A hankali ya ce, "Shukura, ba zan daɗe ba, zan dawo, kin ji? Ki zauna da su mom, kin ji?" Ta miƙe ta naƙe kafaɗa tana kuka. Sa hannun shi biyu yayi ya ɗago fuskar ta, "Shukura."
Ɗago jajayen idon shi yayi dan ta bala'in bashi tausayi. A hankali ya ce, "Shukura, ba zan daɗe ba, zan dawo, kin ji? Ki zauna da su mom, kin ji?" Ta matse kafaɗa tana kuka. Sa hannun shi biyu yayi ya ɗago fuskar ta. "Shukura, kalle ni. I promise next week Saturday zan zo na duba ki. Kin san ke amana ta ce. I so much care about you, Shukura. Ki koma cikin gida." Tafiya take tana waigen shi, ya ɗaga mata hannu yana murmushi. Sai da ta shiga gida sannan ya shiga cikin mota. Ɗaura kan shi yayi akan siyayen motar, idon shi yayi jajir. Ɗago kan shi yayi ya shafa fuskar shi, ya furzar da iska ya ce, "Shukura, ke tawa ce." Lalle to fa babban magana. Masu saurare na, kun ji fa, ga uba ga ɗa ga kuma Nazir. To wai shin Shukura ta wace ce? Ta wace? Ni faɗan kalma, Shukura ta wace. To dai mu je zuwa. Tada motar shi yayi ya bar gidan. Shukura na komawa cikin gida, ɗakin ta ta je ta kwanta, ta fashe da kuka. Ji ta yi mutuwar baba ya dawo mata sabuwa fil. Mom ce ta shigo ta dinga lallaɓa ta. "Haba Shukura, ba gani ba, ba ya ce zai dawo next week ba ya duba ki? Na san Tarik akwai cika alkawari, zai dawo, kin ji?" Ta girgiza kai. Mom ta rungume ta tana lallashinta har ta yi bacci. Mom ta bar ɗakin. Lokacin da Imran ya dawo, ya zo ɗakin, ta ɗan sake har ta koya mai homework. Daga nan ta fito daga mom ta ga mom a kicin. Wannan kenan. Mom ta ce, "Shukura, hala Imran ne ya tashe ki?" A hankali ta ce, "No, ba shi bane." Ta karasa cikin kicin din, tare da mom suka yi girkin. Mom ta koya mata abubuwa da yawa. Bayan magariba duk suna zaune a falo. Imran na jikinta yana wasa, ita kuma ta yi shiru, tunanin baba take da yanzu fa suna hanyar dawowa daga gareji. Sallaman Dad suka ji. Mom ta tashi ta rungume shi, amma gabaki ɗaya hankalin shi yana kan Shukura. Ture mom yayi daga jikin shi ya karasa cikin falon da sauri. Ganin Shukura da ya cikin damuwa, ya tsugunna a gaban Shukura. Murya kasa kasa ya ce, "Shukura baby, menene? Me ke damun ki? Hajiya ta yi miki wani abu ne? Hajiya ta yi miki wani abu ne? Ki faɗa min dan Allah. Wallahi ba zan bari wani ya takura miki a gidan nan ba." Yana magana yana kallon fuskar mom da alamun da ita yake. Shukura ta girgiza mai kai. Ya ce, "To menene? Yayanki Tarik kike son ya dawo?" Ta ɗaga mai kai. Ya kara kwantar da murya ya ce, "Kar ki damu, ran sati zai zo. Kin san ba na son ganin ki cikin damuwa." Imran da ya ga Dad ya daina Amin Imran da ya ga Dad ya ɗane a jikin shi, Dad ya daka mai tsawa, "Kai, baka ga ina magana ba ne?" Imran ya tashi yana kuka ya je ya rungume mom. Daddy ya fito da wani kwali a cikin ledan da ya shigo da shi ya mika mata. A ɗan tsorace ta karɓa. Ya ce, "Kin ga wannan wayan taki ce, na sa miki layi da komai a ciki. Kin ga ai zai ɗebe miki kewa. Ba na son ina ganin ki cikin kunci. Ki sake jiki ki yi walwala, kin ji?" Ta ce, "To, na gode." Ya ce, "Yauwa Shukura baby, oya tashi mu je ki ci abinci." Ya riƙe mata hannu. Da sauri ta fizge hannunta ta je wurin mom ta ce, "Mom, kin ga wayan da Daddy ya siyo min?" Ita Shukura bata lura da yanayin mom ya canza ba. Mom ta yi yaƙi tare da cewa, "Allah ya sanya alkhairi." Ta ja hannun Imran suka bar falon. Wannan kenan. Ana yi muna kallo, mu dai je zuwa don jin yadda za ta kaya. Tana shiga ɗaki ta lallaɓa Imran yayi bacci. Babu abin da take furtawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me Alhaji ke nufi ne? Me yasa zai nuna bai damu da ita da Imran ba saboda Shukura? Ko dai Alhaji san Shukura yake? Dan na lura da yanda yake kallanta, da yanda yake shiga cikin damuwa da zaran ya ga Shukura ba ta cikin walwala. To me ma Alhaji zai yi da yarinya yar shekara 16? Girgiza kai ta yi ta ce, "Hajiya, kar ki kai zuciyarki zuwa wurin Alhaji. Ba san Shukura yake ba, kawai tausayin ta yake saboda ita marainiya ce." Ta kara ce ma kanta, komin tausayin da yake ma Shukura, bai kamata ya tura Imran yana mishi oyoyo ba ai. Kawar da tunanin ta yi ta ce ma kanta, Alhaji ba san Shukura yake ba, kar ki kuskura ki fara jin haushinta. Kin dai riga kin ɗau alkawarin za ki kula da ita. Tashi ta yi don ta koma falon, ba ta son Shukura ta yi zargin wani abu. Tana zuwa falon ta tarar da Alhaji Shi kaɗai yana danne dannen laptop. Ta ce, "Alhaji, ina Shukura?" Ya ce, "Ta tafi ta kwanta." Suka ɗan yi fira, daga bisani suka ɗan tashi suka tattara suka koma don su je su kwanta. Yau ta kama Monday, babbar rana ga ma'aikata, babbar rana ga 'yan makaranta, haka kuma ta kasance babbar rana ga Shukura. Ta shirya cikin uniform ɗinta blue, wando pink ɗin, hijab ƙarami, sai riga pink amma mai gadi amma mai gida-gida pink da blue. Mom kanta tsayawa ta yi tana kallon Shukura don ta yi bala'in kyau kamar wata 'yar Indiya. Dad kuwa kusan kasa rufe bakin shi yayi. Imran ya ce, "Wallahi anti kin yi kyau kaman jollof." Suka shirya, Dad ya raka su har wurin da direba yake tsaye. Dad ya ce wa direba, "Kar ka sake ka ɓata wa Shukura rai, duk abin da ta ce tana so ka yi mata, in har ka ɓata mata rai to wallahi a bakin aikin ka." Direba jiki na rawa ya ce, "To Alhaji." Suka shiga cikin mota suka bar gidan. Nazir na cikin motan shi a unguwar kaman an ce ya ɗago kai ya ga Shukura shi a gaban motan ya ganta sun fito. Wani ihun daɗi ya yi ya ce, "Ke tawa ce." Ya kunna mota ya bi su. Wannan kenan. Wannan kenan. Shukura suna cikin tafiya ta hango wata makauniya tana tafiya ga kwata a gabanta kuma ta kusa karasowa. A ruɗe ta ce ma direba tsaya. Ya ko parking na motar a gefen titi, ta fito da sauri. Nazir na cikin bin su. Ya ga motar ta tsaya, shi ma ya tsaya yana kallon inda Shukura ta yi. Shukura na kaiwa ta ɗaga murya ta ce, "Baba, tsaya in zo, kar ki faɗa kwata." Ta yi maza ta je ta tsallakar da makauniyar aiko ta dinga ma Shukura godiya. Duk abin nan a idon Nazir, abu ɗaya da ya lura Shukura na da shi shine tausayi ga yawan taimako. Murmushi yayi ya ce, "Yawan taimakonki ta hanyar kaɗai zan ja ki jikina." Kashe motar yayi ya fito ya tsugunna yana leka ƙasar motar shi kaman wani abu ya ɓace. Shukura ta juyo kawai ta hango shi, tana ganin shi ta gane shi, har ta so ta koma mota sai kuma ta fasa. Ta ƙarasa wajen cikin sanyin muryar ta ta ce, "Motan ya lalace ne?" Tunda yake bai taɓa jin muryar mai daɗi irin tata ba. Cikin muryar damuwa ya ce, "Ban sani ba, ina cikin tafiya kawai ta mutu." Shukura ta ɗan dudduba motar ta ga babu wata matsala, ta ce, "Shiga ka kunna motan na ga." Ya shiga ya tada motan, ta ko fara aiki. Ya ce, "Kin ga motan tana ganin kyakkyawan fuskarki ta fara yi." Shukura ta mai murmushi, hango irin wayan da ta yi a cikin motar shi, ta ce, "La, kai ma kana da irin wayata iPhone 6." Murmushi yayi ya ce, "Haba, ina taki?" Ta ce, "Yana mota." Ya ce, "Kawo na gani." Da gudu da gudu ko ta je ta kawo mai, ya karɓa ya sa nambar shi ya yi flashing nashi. Ya kalle ta, "Kina da kirki, kin yarda za ki zama ƙawata? To babban magana, mu zuwa." Ta rufe ido, "Babana ya hana ni yin kawaye." Ya kama baki, "Oh to naji, zan dinga kiranki a waya mu gaisa ko?" Ta ce, "To, dama babu wanda ke kira na." Ya ce, "Amma me yasa zaki je da waya school?" Ta ce, "Wallahi mantawa na yi na fito da ita." Ya ce, "Ok, yi sauri ki tafi, kar ki late." Ta mai murmushi har da daga mai hannu ta shiga motar, direba ya ja su. Wannan kenan. Nazir ya shiga mota ya yi wani ihu inda akwai abin da ya lura game da Shukura shine yarinya ce gata ba ta da wuyan sha'ani, ya san ba zai sha wahala a kanta ba. Wani dariya ya yi ya rungume kanshi ya ce, "Keta wace Shukura." Ni ma dai na ce Shukura keta wace, mu je zuwa. Cikin 'yan kwanaki Nazir ya koya ma Shukura sabo da shi dududu, duk da dai bai taɓa zuwa gidan su ba. Amma kullum suna waya, tana gane karatunta sosai. Da zarar sun dawo su tafi islamiyya. Bangaren Daddy kuwa a yanzu ya fara kai Mommy bango, dan da zarar ya ga Shukura ko kallon kirki baya ma Mom da Imran. Ita Shukura yarinta yasa bata lura da yanayin zaman da Daddy yake da Mom ba. Da zaran Dad ya fara damunta da flashing za ta miƙe ta ce za ta yi bacci. Kullum sai ta yi tunanin Tarik, gashi yau kusan 2 weeks da tafiyar shi bai dawo ba. Ya ce aiki ya mishi yawa ne a clinic sai sa.
Yau wannan kenan. Yau ta kama Friday, bayan sun dawo daga makaranta ta je ta taya Mom aiki. Da daddare ta je ɗakinta don yin assignment. Tana cikin yi Nazir ya kira ta, suka sha firansu, daga bisani suka yi sallama. Ta ci gaba da assignment ɗinta. Ji ta AC ya mata sanyi da yawa, ta tashi ta kashe, ta ci gaba da assignment har bacci ya yi awon gaba da ita a wurin. Wannan kenan. Wuraren 11 Mom ta ce, "Alhaji, har yanzu baka gama recording file ɗin laptop ɗin ba ne? Sai mu je mu kwanta." Ya ce, "Wallahi Hajiya, ki je ki kwanta, sai na gama zan shigo." Ta miƙe ta mishi sai da safe ta tashi, ya ci gaba da aikinsa. Wannan kenan. Daddy bai gama ba sai wuraren 2 na dare. Daidai lokacin Shukura zafi ya ishe ta, dama haka take, ba ta son zafi. Kuka ta fara tana buga gadon da hannu, babana, tana buga gadon da hannu, "Babana, babana, wallahi ka tashi, zafi zai kashe ni, babana, wallahi ka tashi na ce." Kuka take sosai amma idanta a rufe. Dad har zai shiga ɗaki ya ji kukan Shukura baby shi, ai a ɗari ya yi ɗakin. Wannan kenan. Yana shiga ya ga tana kuka tana laluben gado da hannunta tana, "Babana, ka tashi, zafi zai kashe ni, ka fifita ni." Daddy da sauri ya karasa ya kunna AC ya zauna kusa da ita kan gadon yana, "Shukura, daina kuka, na kunna miki AC." Ɗago kanta ta yi ta ɗaura kan cinyar Daddy ta ce, "Babana, zafi nake ji." Daga haka ta ci gaba da baccinta. Shi kuma Daddy ya sa hannu ya dinga shafa gashinta ɗaya, gashinta da ya zubo har tsakiyar bayanta. Mom kamar an tsikare ta, ta tashi ta kunna wuta. Daga Dad bai shigo ba, kowa ta yi ta fito falo, still bashi. Ta ruɗe ko ina Alhaji ya shiga. Har ta wuce bakin ƙofar Shukura sai ta ga alamun wuta a kunne. Tsaki ta yi, Shukura da wauta ta yi bacci ba ta kashe wuta ba. Ta buɗe ɗakin don ta kashe wutan, mai za ta gani? Oho, gani ta yi Dad na shafa kan Shukura. Ga Shukura daga ita sai ɗan wani figigin rigar bacci pink kuma transparent. Alhaji shi har ya soma gyangyaɗi, bai ma san da shigowar Mom ba. Mom wani kukan kura ta yi ta finciko Shukura daga kan cinyar Daddy. Ta haɗa kanta da bango. Daddy a zabure miƙe, ita ko Shukura ta buɗe ido ta ji zafi ta fashe da kuka. "Mom, mene? Dan Allah ki haƙuri, Mom." Ta kifa mata mari, dukanta take ta ko'ina. Alhaji ne ya fisgo Shukura daga hannunta ya hankaɗa Mom ta faɗi ƙasa. Shukura ta kara kankame a Daddy. Hajiya ta ce, "Ni ka tura saboda irin iskar yarinyar nan?" Ta kara yau kanta. Daddy ya ce, "Wallahi in har kika kara dukanta a bakin aurenki." Hajiya ta buɗe ido tana kallon shi, "Wato Alhaji, saboda ka samu sweet 16 years ni kake ma wulakanci? Tun da yarinyar nan ta zo gidan nan ka daina kula ni, kana wani basar da ni. Dama a jikinta kake samun abin ko? Yanzu yanzu da kuka gama sha'ani shine har ta ɗaura ta akan cinyarka kana wani mari ya kai mata. Mom, mai kika mai da ni? Mazinaci ko me? Ban yi zina tun ina kuruciyata ba sai yanzu." Ita dai Shukura kuka take sosai don bata gane maganganun da suke mata ba, kuma bata san me ya kawo Mom da Daddy ɗakinta ba, kuma ta rasa mai yasa Mom mai son ta take dukanta yau. Mom za ta kara magana Alhaji ya ce, "Bar ɗakin nan." Ta yi kwafa ta wuce ta fita. Tana zuwa ɗaki ta kira Tarik. Ranar yana night duty. Yana ɗauka ya ji muryar Mom a hargitse, "Tarik, ko me kake yi? Ka bari ka taho Kano gobe. Is an order, Tarik, ka zo gobe, goben nan kuma da safe." A hankali ya ce, "To Mom." Alhaji ya ce, "Shukura baby, daina kuka, kwanta ki barcin ke, kin ji?" Ya kwantar da ita ya lulluɓe ta da bargo ya bar ɗakin. Bacci yake zuwan mata. Tunaninta mai ta yi wa Mom da su dake ta. Kanta ne ta ji yana ciwo, ta dinga kuka sosai tana kiran, "Babana, ka dawo." Har bacci ya yi awon gaba da ita. Da safe ta kama Saturday, da kyar ta iya sallah saboda ciwon kai, ga wani irin ciwon mara da take ji kamar ta mutu. Fitowa ta yi ta ga Mom a kicin, ta je don ta taya ta.
Aiki. Mom da ta wani daka mata tsawa, "'Yar iska, a shawo, bar kicin ɗin nan kafin na kashe ki da wukan nan." Alhaji da sauri ya fito hanya har yana tuntuɓe ya ce ma Shukura, "Tafi ɗaki Shukura baby, sumi sumi ta tafi abinta." Allah sarki. Mom tana gama abincin ta ɗauki key ɗin mota ta bar gidan dan ta je ta faɗa ma kawarta me ake ciki. Ita kuma Shukura Imran ya zo ya jata suka je garden. Tana zaune zazzaɓi take ji sosai, jikinta zafi kamar wuta, ga ciwon mara, ta ma ji alamun jini ya soma zuba, but bata ga fuskar tambayar mom always ba. Dad ne ya fito, kallo ɗaya ya mata ya gane tana zazzaɓi, riko hannunta ya yi, "Shukura, tashi mu shiga ciki ki sha magani." Tana makewa ta yi baya za ta faɗi saboda jiri da take ji. Ganin Dad ya ɗauke ta cak Imran zai bi su, ya ce, "Kai, zauna, kar ka dame ta." Ya kai ta ɗakin shi ya shimfiɗa ta kan gadon shi ya cire mata hijabi. Wannan kenan. To fa. Mom ta yi kwalla fita daga unguwar ta ga motar Tarik, tare suka dawo. Suna shigowa suka ga Imran da gudu Imran ya rungume Tarik. Tarik ya ce, "Ina Shukura?" Imran ya yi dariya ya ce, "Wallahi Daddy ya zo ya ɗauke ta kamar wata baby jaririya, ya ɗaga ta ya kai ta ciki, kuma ya ce kar na bi su, baya son na dame ta." Mom da gudu ta yi cikin gida, Tarik ya bi bayanta, tare suka shiga ɗakin Daddy. Suna buɗewa suka ga Daddy yana ma Shukura ne. Ku dai ci gaba da biyo ɗan Salma da ko in hanza da jin yadda za ta kaya. Ku biyo ni don jin mai Daddy yake ma Shukura babyn shi. Na ce su Daddy suka gani ya rungumo Shukura wanda da dukkan alamu ma ta gama sumewa a jikin shi, yana ƙoƙarin zuge zip ɗin rigarsa. Gefen shi kuma wata 'yar ƙaramar bokati ce tana ɗauke da ruwa da kuma tawul a ciki. Hajiya zama ta yi a wurin tana kuka sosai, ta ce, "Tarik, kaga halin uban naka ko? Wannan 'yar iskan yarinyar da aka baka amanar ta, ta ƙwace min miji, daga fita na har sun dawo ɗaki." Alhaji kallon ta yayi ya ja tsaki yana ƙoƙarin zuge zip ɗin. Tarik a lokacin ne ya samu bakin magana, "Dad, what are you doing?" Daddy ya ce, "Don uwarka karkace min kala, ka san duk har da damuwarka ta yi ma yarinyar nan yawa yasa take rashin lafiya. Yarinya ka mata alkawarin sati ɗaya za ka yi ka je, kai ne har sati 2. Tarik, ka kiyaye ni fa, yau tun safe yarinyar nan take zazzaɓi, uwarka na kallonta ta ki bata magani, ta kama hanya ta fita, yanzu baka ji jikinta ba kaman gidan biredi. To wallahi na gaji, yanda na tsani mutuwata haka na tsani na ga Shukura cikin damuwa. To gwara na aure ta kawai, hankali na zai fi kwanciya." Mom ta miƙe tsaye, "Alhaji, yanzu san Shukura kake aurenta, yarinya da kai jika da ita?" Cikin tsawa ya ce, "Eh, santa nake, Shukura ta wace, auren ta zan yi." Ikon Allah, ta wace, ta wace, ta wace, ta wace, kowane da iska ya tashi tashi ce, to ni ma ba ta wace ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Tarik ya ambata a zuciyar shi, ya dafe kujera ya sulale kasa. Mom ta ce, "Wallahi wallahi idan kaga ka aure Shukura to sai dai in ban da rai, in dai da raina wallahi sai na hallaka yarinyar nan." Tarik lura yayi kamar Shukura ba ta numfashi, yasa ya ƙarasa cike da sauri ya taɓa jikinta kamar garwashi, ɗaukan ta yayi cak ya fita da ita daga ɗakin. Da ya ga faɗan mom da na dad ba karewa zai yi ba. Daddy ya biyo shi da gudu, "Tarik, ina za ka kai min Shukura baby?" A hasale ya ce, "Zan kai ta sick ɗina, akwai kayan aiki a can, ina son na bata allurai da magungunuwa." Daddy ya ce, "To please ka kula min da ita sosai, na yi baki a ofis, bari na je na dawo, ba zan daɗe ba." Bai ma amsa ba Daddy bai ya wuce. Daddy shi kuma ya kama hanya ya bar gidan, suka bar mom na sumbatu a guri ɗaya. Tarik ya kai ta ɗakin shi ya shimfiɗe ta akan gado, yana ɗaga hannun shi ya ga duk ya ɓaci da jini. Zuwa ya yi bayi ya wanke hannun shi, ya shiga ba ta taimakon gaggawa har ta farfaɗo. Ya ce, "Shukura, me ke damun ki?" Ciwo maranta.
Ta nuna mishi da hannu. Ya bata magani ta sha, ya yi mata allura tare da ƙara mata ruwa. Mom ce ta bankaɗo ɗakin ta shigo tana ina a shawara.